Wa barakatuhu. Da fatan mun yini lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu a cikin wannan bidiyo zan yi bayani akan yacce ake alpha trading strategies. To, ya kai mai bibiyan mu a wannan channel tamu mai albarka, abin da nake so ka sani shine ya kamata ka san abu biyu akan alpha trading, ko a ce alpha trader. Na farko, ya kamata ka san wane ne alpha trader, sannan kuma ka san wane ne alpha caller. To, abin da ake nufi da alpha trader shine nau'ikan traders ɗin da suke da record mai kyau, wanda kusan za ka ga gaba ɗaya majority trading ɗinsu winning rate ne. Za ka ga wani win rate ɗin shi yakan kai 90%, 75%, 65%, 50%. Amma me shi alpha trader yana da bambanci da calls, amma ana iya kiran a ce shi alpha trader a ce masa profitable trader ne ko kuma whales ne, su ne alpha trader. Shi kuma calls an ce wani mutum ne wanda yake da tarin ilimi akan harkokin decentralized finance da decentralized finance, sannan kuma yana da community. To, shi ma alpha trader zai iya zama yana da community, tunda a cikin abin da ake cewa alpha group ɗin shine zai zama alpha caller, wanda mai duk wani opportunity da ya gani zai ringa ƙoƙari ya kawo mabiya ɗin nan nasa, wanda zai gaya musu ga inda za su shiga, ga kuma inda za su fita, entry ɗinsu da exit ɗinsu, wanda me za su ringa samun profit target ɗinsu. Shine alpha trader. Sannan alpha caller kuma shine mutumin da ya zama kamar za a ce group admin a wannan group ɗin, wanda shi yake zuwa ya nemo opportunities ɗin ya kawo wannan group ɗin nasu, sannan ya ce musu ga wani entry, sannan ya ce musu ga exit, zai ce musu a nan za ku shiga, ku fita a nan, wannan shine target ɗinmu. To, sannan alpha trading, kafin ka zama alpha trading ya kamata a ce akwai abubuwa da dama wanda ya kamata ka yi exploring ɗinsu, tunda dai da Telegram ake amfani. Akwai bot bot wanda me su ake amfani da su, tunda shi abu ne wanda yake buƙatar advanced tools da shauransu. To, wannan shine. To, yanzu abin da za mu yi a gurguje, insha Allahu za mu tafi Telegram, tunda a nan ne za mu yi bincikenmu. Za mu yi bincikenmu, za ka ga yacca ake ƙirƙirar alpha trader. To, abin da za ka yi na farko, za ka zo za ka ƙirƙiri group. Idan ka ƙirƙiri group, ga inda na zagaye nan, nan za ka taɓa. Idan ka taɓa nan gurin, sai ka zo wajen gashi inda aka sa new group nan inda na zagaye, sai ka taɓa. Yanzu to bara ku gani, za mu ƙirƙiri group, kamar mu ɗau wannan, sai mu sa wannan, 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 mu sa wannan. Gashi nan mun sa wasu mutane mutum bakwai a ciki. Mun yi selecting ɗinsu, sai mu sa haka. Bara mu sa alpha trader ko kuma alpha. Eh, bara mu sa alpha times 100 ko alpha, okay, bara mu sa alpha trader. To, gashi mun sa alpha trader. Alpha trader gashi. To, group ɗinmu yanzu ya mun ƙirƙiri group kenan. Wannan shine group ɗinmu. To, yanzu abin da za ka fara yi a nan shine akwai wasu bot bot da ya kamata a ce ka sa su, ka yi adding ɗinsu a cikin group ɗin, wanda su ne za su taimaka maka bot ɗin nan wajen yin analysis ɗinka a cikin wannan alpha group ɗin naka, wanda idan ka kawo signal ma, idan mutum a cikin group ɗin yake, ba sai ya yi wahala ba, shi ma gashi nan duk zai ga analysis ɗin da komai. To, abin da ga inda aka sa add members, sai ka danna nan gurin. Sai ka zo nan inda aka yi searching na farko, sai ka rubuta Phanes bot, Phanes bot, gashi nan. Okay, sniper Phanes. Okay, Phanes bot gashi nan, sai ka taɓa shi, sai ka yi adding ɗin shi a cikin wannan group ɗin. Bara ku gani, gashi nan ka yi adding ɗin, ka gani, ka yi adding ɗin Phanes bot. Saboda shi Phanes bot shine zai taimaka maka wajen yin call, wanda shine za ka yi amfani da shi wajen printing ɗin PNL. Idan ka sa token za ka ringa ganin PNL, za ka ringa ganin leaderboard da shauransu. Sannan bacin ka yi adding ɗin Phanes bot, za ka zo akwai bot ɗin da ya kamata ka kuma yin adding, sai ka kuma searching ɗin Sol Scanner. Wanda ita Sol Scanner za ta taimaka maka ne wajen yin analysis akan top holders da kuma bundles da shauransu. Sai ka sa Sol Scanner, ga ta nan ma ta fito. To, sai ka yi adding ɗinta ita ma a cikin wannan group ɗin. Ga shi nan mun yi adding ɗin Sol Scanner ita ma. Ka gani, ga ta nan.
Aka ce has access to message. To sai ka kuma zuwa sai ka yi adding ɗin, akwai bot ɗin da muke kiran shi da Trench Radar. Shi kuma Trench Radar zai taimaka maka ne wajen bundles, sannan da kuma bubble map, zai ringa nuna maka bubble map ɗin wannan coins ɗin. Amma shi me an fi amfani da shi ga iya coins ɗin da suke pump, aka ƙirƙire su a pump.fun. Sai ka yi haka, Trench Radar, Trench Radar, ok, Trench Radar bot, ina zuwa, Trench Radar, Trench Radar, ga shi nan ya fito, shine Trench Radar. Shi ma sai ka yi adding ɗinsa a cikin wannan group ɗin, sai ka yi adding ɗin shi shi ma a cikin wannan group ɗin. Yawwa, ok. To shi Trench Radar ma ba zai ba, bara mu yi removing ɗin shi. Mun yi removing ɗin shi, bara mu yi adding ɗin, ok. To bara mu yi adding ɗin kaji shi da suna, bara mu yi adding ɗin Nuesis bot, bara mu yi adding ɗin Nuesis bot. Sai ka yi searching ka sa Nuesis bot, ga shi nan. Ok, Nuesis bot, Nuesis bot. Ok, wannan shi ne, bara mu gani. Ok, shi ma sai mun yi removing ɗin shi, bara mu yi removing ɗin shi, remove. To Funnels bot, mun sa Sol Scanner, mun sa Funnels bot. To bara mu yi adding ɗin PRRB, PIRB, PIRB. Ok, ga shi nan, tunda su wa'incan duk sun ƙi. Shi ma wannan bot ne da aka iya kai amfani da shi wajen duba bundles analysis. Ok, to ga shi, shi ma mun yi adding ɗin shi. To yanzu sai ka kuma yin adding ɗin wani bot na huɗu. Kaga ka yi adding ɗin bot guda uku ko? To sai ka zo ka yi adding ɗin bot na huɗu. Shi ma bara mu kuma yin adding ɗin wani bot ɗin, wanda shi kuma wannan bot ɗin za mu yi adding ɗin Call Analyzer. Shi Call Analyzer sunan shi. Shi kuma wannan bot ɗin zai ringa taimaka maka idan kai call, zai ringa nunnuna maka wasu Telegram groups wanda su ma already suka riga suka yi calling akan wannan coins ɗin. Call Analyzer bot, ga shi nan, shi ma sai ka yi adding ɗin shi a cikin wannan bot ɗin, group ɗin. Sannan sai ka zo akwai wanda ake cewa Pocket Protector bot. Shi kuma wannan bot ne da zai taimaka maka akan zai ringa kawo maka wasu signals wanda whales suka shiga. Sannan kuma me zai ringa taimaka maka idan a misali ka shiga tokens irin ko ka kawo shi a cikin Alpha Call ɗinka, Alpha group ɗinka, ya daɗe, ya daɗe, ya daɗe, ya ɗauki lokaci, bacin ma ka fita sai ya zo yake ta tashi, to zai ringa kawo maka alert akan wannan tokens ɗin yana tashi. Bara mu yi searching ɗin shi, Pocket Protector bot, ga shi nan, sai ka yi adding ɗin shi shi ma a cikin wannan group ɗin. Ga shi nan mun yi adding ɗin bot guda shida, shi ma haka gani, ga shi nan access to message. To yanzu mun riga mun gama duk wani bot da ake buƙata a cikin wannan group, mun riga da mun gama sa shi. To yanzu abin da ya kamace ka, ya kai ɗan uwana, ka sani shine abin da za ka fara yi na farko idan kana so ka gina strategies akan Alpha Call, dole sai ka idan kamar za ka shiga coins, sai ka ce a new pairs wanda aka ƙirƙira minti 5, minti 6, minti 7, minti 30 kake son shiga, ko awa ɗaya, sai coins ya awa ɗaya za ka shiga, sai ka ce to bara sai coins ya ɗauki awa ɗaya sannan zan shige shi. Sannan kuma sai ka ce to wanda kamar market cap ɗinsa ya kai nawa shine adadin abin da nake so na ringa shiga, a kan shi nake so na gina strategies ɗina. Sai ka ce a wanda ai market cap ɗin shi ya kai irin dala 100,000 shi nake so na ringa shiga. Sannan kuma me wanda volume ɗinsa ya kai nawa nake so na shiga. Abin da za ka yi kenan. Sannan kuma me wanda sai ka ce a ai volume ɗinsa sai ya kai dala 500,000, dala 500,000 kenan sannan zan ringa shiga. Kaga kenan zai zama na me ya ninka market cap ɗinsa sau biyar ko? Sai ka ce to sannan kuma me wani coins, sannan sai ka ce to kamar idan top holders suna riƙe da percentage nawa shine analysis ɗina ya yadda da shi, daga shi in dai ya wuce haka ni ba zan shiga ba. Sai ka ce a'a, in dai top holders suna riƙe da 14% ko kuma 12% ko 13% shine na yadda da shi zan shiga. Sai ka ce to bundles kuma fa, Sai ka ce to in dai bundles ɗinsa babu bundles a kansa kwata-kwata, shine zan iya shiga. Sai kuma snipers, sai ka ce to idan akwai snipers a ciki, kamar su suke da irin 7%, 10%, ya yi mini, zan iya shiga wannan tokens ɗin. Sai ka ce to kamar idan dev ya siyar, strategist ɗinka akan dev ya siyar, Sol ya siyar, shi deployer ɗin ne, sannan za ka iya shiga wannan coins ɗin. Sai ka ce to idan dev ya shiga ya siyar, shine zan iya shiga wannan coins ɗin. Sai ka ce to sannan bacin idan dev ya siyar sannan zan iya shiga. Sai ka ce to idan kamar block zero buyers, babu block zero buyers a ciki, shine zan shiga. Shi block zero buyers su ne irin snipers ɗin da suke siyan, suke amfani da sniper bot su sai tokens lokacin da ake samun liquidity. Su ma suna dumpa coins. Sai ka ce to idan babu block zero buyer ko guda ɗaya a cikin wannan coins, shine zan iya shiga. To duk wannan abubuwa ne wanda ya kamata ka gina su akan strategies ɗinka. Ka gane wannan wanda shine trading strategies ɗin, wanda in dai analysis ɗinka bai yadda da wannan abubuwa. Sai ka ce to kamar coins ɗin idan yana da mai social media handle, a ce Twitter ce, ko community takeover ne, ko kuma me, shine zan shiga wannan coins. Sai ka tsaya ka gina wannan abubuwan. Sai ka ɗauki kamar ka ce alpha trading kake so ka ringa, a kansa kake so ka ƙware har sai ka zama profitable alpha trader. Kawai babu wani magana ka ce wai kai ko kai swing trade, ko kai degen, ko kai day trade, ko kuma ka yi low ko kai small market cap trade, ko kai CTO trade. A'a, kai iya alpha trading kake a kan shi kake so ka goge. To wannan matakan dole sai ka riga ka bi. Sannan bacin waɗannan matakai akwai abin da ake kira da trading plan. To shi ma sai ka zo ka tsara trading plan ɗinka. To yanzu a gurguje bara mu je mu kwafo address, sai mu gwada yin analysis akan wannan, akan wannan, akan wannan, okay, akan wannan ɗin ka ji shi da suna mu ga yacce ake yin analysis a alpha trade. To na farko ga shi, bara mu zo mu rubuta scan, sai mu sa wannan address ɗin. Kaga mun rubuta scan yanzu, yauwa, ga shi. To ka gani, ga shi an yi mana scanning. Ka gani, na farko ga Pocket Protector bot ne wannan, token has low liquidity. Kaga shi ma wannan yayi warning ɗin mu akan token ɗin yana da ƙarancin liquidity saboda an riga da an yi rug pull ɗin shi. To bara mu samu coins wanda me ba a yi rug pull ɗinsa ba, sai mu yi analysis ɗin a kansa insha Allah a cikin wannan channel tamu mai albarka. To bara mu kwafi wannan. Okay, wannan ba pound pound ba ne ba. Yawwa, ga wannan, bara mu kwafi wannan, sai mu zo ga shi. Okay, sai mu yi analysis a kansa. Ok, to ni na ga Solscan ma a nan ba ta yi mana. To bara mu yi amfani da wannan bot ɗin, ya shi wannan PRB viewer bot ɗin. To abin da za ka fara kalla a nan gurin na farko, wannan shine sunan coins ɗin nan, Miriam Grok com. Sannan Sol, akan Sol yake, gashi na zagaye. Sannan 3 hours da ƙirƙirar shi. Sannan holders mutum 100, mutum 55 ne ko 52. Sannan nan ga contract address ɗin shi, nan MC ɗin shi dala 100,000, amma kuma ya taɓa kaiwa dala 108,000. Sai liquidity 42,000, kaga 42% kenan, kaga yayi wannan liquidity ɗin. Sai kuma price ɗin shi gashi nan 0 point, an samu plus 38 yayi. Sai kuma volume dala 300,000 da wani abu, buy volume da sell volume gashi nan. Sai me? Sai holders. Ga wallet ta farko tana da wallet ta farko tana da 20%, wannan tana da 9%, kaga yayi yawa. Wannan tana da 20%, wannan tana da 30, tana da 3%, wannan tana da 2%, 2.9% shine wanda approximately ya kasance gaba ɗaya 49%. Kaga wannan yayi yawa, duk da dai wannan liquidity wallet ce, amma wannan 9 ɗin da 6 ɗin nan ya riga da yayi yawa. Sannan sai calls, wani ina ne aka yi calls za ka iya taɓawa. Ka gani, kaga group group ɗin da suka yi calls a kansa. Kaga call analyzer bot kenan, aikinsa ya kama a nan kenan. Kaga iya group group da suka yi calling a kansa.
Sannan kuma sai kuma X, ga X handle nan, yana da X, za ka iya searching ɗin shi a Twitter. Bara ku gani, mu buɗe ku gani. Za ka iya searching ɗin shi a Twitter don ka ga me ake cewa a kansa. Ka gani, gashi nan, za ka iya ganin shi a Twitter ka ga me ake cewa a kansa. To, sannan kuma mai DexPet sun riga da sun biya kuɗin Dex Screener, sannan ba CTO ba ne ba. To, abin da za mu zo mu kalla a nan gurin, ga wani guri nan kamar mai alamar mace da wannan. Abin da ake nufi a nan gurin, akwai abin da ake cewa jets, akwai abin da ake cewa chads. Su jet ɗin nan da chads wasu irin nau'ikan traders ne wanda mai na farko shine chads, wanda ake ce masa chads. Bara ku gani. Fetching za mu siyo. Yauwa, gashi aka ce jets. Su jet su suke jet mutum takwas ne, su suke riƙe da 54 supply. Sannan chads mutum ɗaya ne ke riƙe da ɗauke da 3.80% of supply, sai fresh wallet take ɗauke da 2.59. To, su jets ɗin nan wata halayya ce ta traders. Su wasu irin traders ne wanda su suke siyan tokens. Idan suka siya tokens ba sa iya riƙe shi, suna siyarwa da wuri. Ka gane? Ba iya wannan tokens ɗin ba, wai wannan sun riƙe, a'a, ko wasu trading ɗinsu na bayan ka bibiya, su jet ɗin ba sa iya riƙe tokens, suna siyarwa da wuri. Ka gane? Da sun siya suke siyarwa. To, su suke riƙe da 54%, kaga ba haka shiga. Sai kuma chad, su kuma su ne wanda in suka siya suke riƙewa. Wani yakan iya kwanaki ma a hannunsu har ya zo ya riga ya yi nasara. Sai kuma fresh wallet tana riƙe da 2% na wannan coins ɗin. To, shi wannan shine wannan chart ɗin. Sai kuma nan gurin bubble map ne, wanda idan kana so ka ga tsakanin interconnected, kamar a ce tsakanin wata wallet da wallet wanda suke da alaƙa, to shi ma wannan za ka taɓa nan gurin, za ka gani. Idan ka ga bubble maps ɗinsa fresh, fresh ne, to wannan ma ka samu, za ka daɗa samun wasu gamsassun information a kansu. Ka gani? Ga wallet ɗin, wallet ɗin da suke top 20 cluster wallet, kaga 5% ta farko, 2.9% yanzu, amma ta yi transfer 1.90%. Kaga wannan 1.7, amma duk nan 4% ne aka riga aka yi transfer. Sannan gashi na wannan duk kaga transfer aka yi. Kaga alama ce da take nuna maka a ka kula da wannan coins ɗin, bai kamata ba ka shige shi saboda me? An yi transfer wasu zuwa wasu wallet ɗin. Sai wajen whales, idan kana so ka ga whales nawa ne a cikin wannan coins ɗin, gashi nan wanda suke gaba ɗaya babu ma whales a cikin shi, babu dolphins, sai dai wannan akwai mutum guda biyu, wannan masu kalar wallet ɗin, sai kuma wannan, sai wannan. Average holding shine 2,800. To, duk wannan bayanan. Sai kuma nan gurin bundles ne, idan kana so ka ga bundles, yanayin yacce aka yi bundles. Wannan scanner da kuke gani advanced scanner ce, gashi nan ya ce a top holders kai, ga top holders nan na wannan coins ɗin. Idan ka ga wallet ta farko 20%, ga ta biyu na 6%, ga su nan dai haka har zuwa top 20 holder. Za ka ga aka ce holders mutum 300 ne da huɗu, top 10 holders 48% of 50 70%. Kaga yayi yawa. To, duk abubuwa ne wanda za ka tsaya ka duba su, sai ka yi haka. Shi ma nan sai ka tsaya, bara mu gani, ka yi fetching ɗin, za ka nemo. Ok, kana so, idan kana so ka ga chart kenan nan, ka ga chart ɗin shi nan. In kana so ka ga chart ɗin, kamar a ce to sai ka ce tunda sai ka ce a 15 minute time frame kake so ka ga chart ɗin, duk za ka ga chart ɗin shi fa da komai a nan gurin. Bara ku gani. Za ka gani, yauwa, bara ku gani. Kun gani, a 15 minute time frame kenan. To, bacin ka ga chart, to idan kuma bundles kake so ka gani, sai ka ce haka, sai ka ce, sai ka sa bundle, bundle, sai ka sa contract address ɗin. Kana so ka ga ya bayanin bundle yake. Ok, yauwa, ka ga bundles nan. Shi kuma ka samo bayanin bundles daga Solscanner. Aka ce bundles guda 11 ne, 19% bought, zero holding, duk sun riga sun siyar. Wallet guda 25 ne, duk in ka bibiya an riga da an yi, an riga da an siyar. To, yanzu bacin a misali ka gama analysis ɗinka, ka ga ka yadda da wannan coins ɗin, sai ka zo ka ce ka binkita, ka yadda da shi, eh, yana da kyau, ka ga komai bayanan sun riga da sun maka based on strategies ɗinka. To, sai ka zo ka ce ai, sai ka ce to trading plan ɗinka shine plan ɗinka menene? Na farko shine goals ɗinka, me kake so ka cimma idan ka shiga wannan coins ɗin? A so kake yi idan ka sa $10 ya baka $20, za ka cire dala goman ka, ko kuma ka yi swapping ɗin gaba ɗaya $20 ɗin, ka samu ribar ka ta ishe ka. Wannan shine goals ɗinka, times one ne kenan goals ɗinka. Sannan kuma menene Menene idan aka taɓa maka, an taɓa maka stop loss ɗinka? Ka gane, kamar a ce maka idan yana $100 sai ya dawo $50,000. In ka yarda da shi, sai ka ce to za ka kuma masa DCA, in ya koma $150,000 sai ka fita. Ka ga kenan ka shiga a $50,000 da kai DCA, ka fita a 150. Ka ga nan ka samu times one, can kuma ka samu 50% ko? To wannan shine, sai ka ce a to wannan shine strategies ɗinka, shi ake cewa mai trading goals kenan. Sai kuma abu na biyu, sai market analysis. A kai da kake alpha trader, abin da ya kamata ka yi idan ka zo za ka yi trading, ya kamata ka je DEX Screener ka ga yaya volume yake. Ka gane, volume na DEX Screener gaba ɗaya, volume na kasuwar DEX. Ka gane, ka ce to in dai har volume ya kai dala biliyan 20 gaba ɗaya, to zan iya yin trading. In kuma ya kasa da haka, gaskiya ba zan iya. Wannan shine strategies ɗinka. Yaya volatility, ina kuɗi ya fi hawa? Kuɗi ya fi hawa kan new pairs ne ko kuma ya fi hawa kan degen trade ne? To wannan ma abu ne da ya kamata ka tsaya ka kalla. Sai kuma mai entry ɗinka, menene entry ɗinka? Entry ɗinka 100,000 ne, exit ɗinka 200,000 ne ko 150,000. Idan ya zo nan, a nan zan fita. Sannan kuma me time, wani lokaci ya kamata ka ringa yin trading? Sai ka ce a zan ringa yin trading duk daga 12 na dare ne zan ringa yin trading, kuma kullum zan ringa nemo coins guda biyu, iya su zan ringa trading. Ba wai a shiga can fita can duka lalata jarinka ba. Ka gane, ka ce a ai guda biyu zan ringa yi a rana. Idan ma na yi winning ɗin ɗaya, ka ga 50% win rate kenan, na yi lose ɗin ɗaya. Idan kuma Allah ya ban sa'a duka na yi winning ɗinsu a rana, to shi kenan. Sai ka ce to wani lokaci ne? Ka ce a ai zan ringa yin trading ne duk ƙarfe 12 na dare. Zan ringa yin trading daga 12 na dare zuwa 3 har zuwa asuba, lokacin yin trading na. Sannan za ka iya cewa to a weekend, Asabar, Lahadi, Juma'a, ba zan ringa yin trading ba. Zan ringa yin trading ne a iya wannan ranakun guda huɗu saboda mai volume ya fi hawa kasuwa a wannan lokacin. Sai kuma mai sai risk management ɗinka. Sai ka ce to a matsayina na kamar a ce sabon trader ne ni ko kuma trader ne ni wanda nake ina da ƙwarewa a kasuwar nan, amma kuma mai alpha trader ne ni. Za ka ce to duk gaba ɗaya abin da nake so na ringa yi a rana shine, abin da nake so na ringa a rana duk rana, a'a, abin da kai capital ɗina, za ka ce to jari na $100 ne ko? Sai ka ce to idan ina so na applying ɗin good risk management, me ya kamata ne? Sai ka ce to ya kamata a ce na raba wannan jarin nawa gida 20 banda haɗama. In dai na zo zan shiga trading, zan shiga da $5 ne, wanda idan na shiga da $5 ɗin nan tai times one, zan ɗebe rabi na bar 50%. Kaga kenan za ka ɗebe rabi, kaga ta koma 10, sai ka ɗebe biyar ɗinka, initial capital ɗinka, sai ka bar 50% ɗin wanda shi ake kira moonbag ya ci gaba da tafiya, wanda za ka iya riska wani percentage ya yi maka tamu sosai, saboda shi alpha trader da kake gani trader ne wanda yake samun return sosai, yake samun riba sosai fiye da kowane irin trader, sai dai kuma ko degen trader. To bacin ka gama wannan duka, sai ka ce idan kuma ka yarda da coins sosai kana iya mai DCA. Sai ka ce to na raba jari na gida 20, na shiga da $5 a matsayina na mai $100. Idan yayyo ƙasa zan mai DCA dala kamar 10, idan ka yarda da kyansa kenan. Idan ya koma naga tana buga min $25, kaga za ka ce to sai ka yi swapping, ka gama trading ɗinka kenan, ka ci ribar $10 ko? To wannan shine tsarurruka da ya kamata a ce ka bi a matsayinka na wanda kake so ka gina plan. Ba wai a ce yau ka gwada degen ba, gobe swing ba, a'a, ka tsaya ka zaɓi trading guda ɗaya wanda a kan shi za ka ƙware, wanda in Allah ya taimake ka ka ƙware akan wannan, in sha Allahu a kansa ne za ka zama profitable trader. To yanzu bacin ka gama sai ka yi call ko abin da ake kira da shi ne alpha call ɗin. Yauwa, ka gani, gashi nan ya dawo ma eight wani abu. Yanzu wannan shine Phoenix bot. Kaga ka yi call ko ga Solscanner nan duka, ita ma ta ma generating ɗin bayanan kwanansa 54 ma bakwai tokens ɗin. Sai ka ce to ka gani, wannan shi shine PRB viewer bot, wannan kuma shine okay call analyzer bot. Dama na ce shi aikinsa kawai ya maka analyzing akan group group da suka yi calling ɗin wannan coins ɗin. Duk wanda ka taɓa yanzu za ka ga zai kai ka wani group. Allah ya sa mu dace. Idan kai sabon zuwa ne wannan channel ɗin tamu, to kai mana liking, kai mana subscribing, saboda ta haka ne za mu ringa jin daɗin karatuttukan da muke yi muku, mu ci gaba da kawo muku insha Allahu. Tunda yau mun yi alpha trading strategy, za mu yi degen trading, mu yi swing trade, mu yi day trade, mu yi CTO, mu yi community, mu yi low market cap, sannan mu koma mu yacce ake tracking ɗin debt, duka dai abubuwa, sannan mu koma kan Ethereum blockchain da abubuwa dai da dama. Na gode, Allah ya sa mu.